Ba ni kashi na 31. Alhamdulillah, Aisha Muhammad, maman Abdulshukur, tare da Hajiya Samira mai kayan daɗi. Hannun shi da yake ƙoƙarin turawa ne a cikin riganta take riƙewa, ta riƙe gam ne tana girgiza mai kai, bakinta na rawa sosai. Ta ce, "Ni dai ba a nan za mu yi ba, kuma ka ga ban warke ba dama, kamar ai doctor ta ce sai na warke za ka ƙara shiga." A hankali kamar zai kuka yana ƙoƙarin fisge hannun shi da ta riƙe ya ce, "Kin warke wallahi sarauniya, yau fa kwana 17 rabona da ke. Please, just one round kawai, mara na na ciwo. Please, I promise I will be the gentle this time around. Ba zan yi da ƙarfi ba kuma ba zan yi da zafi ba, sai dai daɗin da zaki ji. Dan Allah ki bari like sweet haka zai kasance, kin ji my wife?" Ta fashe mai da kuka tana ƙara tunowa da wahalan da ta sha ranan a hannun shi. Duk roƙo da magiyan da take mishi bai daina ba. "Ni dai dan Allah ka tafi, kar mami ta zo, bana so mu yi anan, ka bari za mu je ɗakin mu mu yi." Ta yi magana haɗi da ture shi da fisge kanta ba tare da ya sake ta ba. Murya can ƙasa ya ce, "Ok, to mu tafi ɓangaren namu sai mu je, tunda dai kin ga yanzu mami ba ta nan kuma baki yi comfortable a nan ba." Girgiza mai kai ta yi tare da cewa, "Ni ba zan bi ka ɓangaren mu ba in ba tare da mami ta sa ni ba." Shiru ya, zuciyar shi na bugu yadda yake ji, cikin shi na ƙara murɗawa. Hannun shi yasa ya fisgo ta kawai inda ta ƙwace kanta tana masa kuka. Turawa kawai, hawaye daga idanuwanta da suka taru ne yake zubowa. Da lallashi da lallaɓe ce, "Don girman Allah allow me, ba zai miki zafi ba, I promise, I promise not to. Don haka ki haƙuri, ba zai kai yadda kike tunani ba, kin ji? I promise you." Girgiza kai ta yi kawai inda ta ɗauki filon kan gado ta rufe jikinta tana ja baya tare da raɓewa a jikin bangon gado. Ta ce, "Ni dai bana so, bana so mu yi." Shiru yana ji kamar zai sa ta a gaba ya mata shegen duka ko ya mata kuka, yana mugun bukatanta sosai. Muryar shi ya fara rawa, da ƙyar yake cewa, "Okay, to shikenan, ba za mu yi sex ba, just romance kawai. In na samu na release shikenan." Girgiza mai kai ta yi haɗi da ƙanƙame filo ta ce, "Ni dai bana so, ka tashi ka tafi." Fashewa ta yi da kuka a hankali ya ce, "Please, ya romance ba." "Oh, ni dai ka tashi ka tafi." Kifa kan shi akan gadon, ji yake kamar zai mutu. Ita ma kuka take, jikinta na rawa, ta makale a bangon gado. Ya kai minti 3 kafin ya ɗago da idon shi da suka ja saboda tsabagen bala'in bukatan da ke cin shi. Ya kalle ta ce, "Please my Hamida." Gyaɗa kai ta ce, "Ni dai ba za mu yi ba, ka tafi." Yana ji abin na mugun damun shi da haushi da takaici, yana roƙonta. Cikin fushi da kakkausar murya yake cewa, "Kin san dai ni mijinki ne kuma haƙƙina ne, dole ki bani ko?" Shiru ta ta ƙara makalewa cike da masifa ce, "Kin san dai dole zan iya saki ki bani, kuma in har ya kama ko da ƙarfi zan yi, tunda kin ki bani ta daɗe rai." Maƙi kafaɗa ta cikin kuka, "Ni bana so." Ya tashi a zuciya tare da ƙoƙarin dokowa kanta. Da sauri ta dirko ƙasa daga kan gadon, za ta yi bakin ƙofa ta fice. Ya fisgo ta cike da ɓacin rai ya ce, "I will show you I'm your husband and I can have you anytime and anywhere, duk inda na ga dama, duk lokacin da na so." Magana yake yana haɗa ta da bango. Da ƙarfi ya tattara rigarta ya yi sama da shi, ya tillar, ya yi ta sama tillar da shi ƙasa. A zuciya ya ja babzan shi ya fara ƙoƙarin wasa da ita. A haka jikinsu har rawa yake. Ya haɗa ta da bango, a haka ya ɗauke ta da ƙarfi har zuwa gadon mami bai bar ta ba saboda yadda zuciya yake damun shi da mugun ɓacin rai da yake ciki. Dama Adil ba dai zuciya ba, ga shegen wutan santa da ke ƙara ruruwa a ran shi. Ajiye ta yi akan gadon nan inda ya bending ɗinta over kamar wanda ta yi ruku'u. A haka kuwa ya kwanta a bayanta, ya saka hannun shi a cikinta inda ya ƙara danno ta da ƙarfi, ya fara mammatse ƙirjinta da ƙarfi. Ƙoƙarin ƙwace kanta take yi ta kasa, sai kuka da take yi. "Ni dai bana so ka sake ni, bana so ka sake ni." Ya riƙe ta gam, even ta samu ta juya ma ya gagara. Ya yi promise yau sai ta gane kurenta. Fashewa ta yi da kuka sosai ganin da gaske yake yi. Jikinta sai mugu rawa yake kamar mazari. Dagewa ta yi tana ƙoƙarin ƙwacewa, amma ya riga ya tankware ta, babu yadda za ta yi. Da ƙarfin Allah ya shige ta, wani uban ihu ta sa saboda zafin da ta ji ba kaɗan ba. "In kin ga dama ki fasa gidan nan da ihu, don koma mine ta zo yau ba zan bar ki ba sai na samu abin da nake so. Kuma dai kar ki manta na kulle ɗakin da makulli." Ya ƙara ji da ƙarfinsa ya ci gaba da Sukuwa a kanta. Ihu take yi tana riƙe bedsheet ɗin gadon Mami gam, tamkar za ta cinye saboda tsabagen zafin da take ji, wadda ji take kamar ma ya farke mata gabanta ne na ɗinkin da aka yi a wahale. Ta ce, "Kai haƙuri Adil, ba zan ƙara ma rashin kunya ba." Mami kuwa tana can tare da Abid wadda yake ta faman mata raki a haka kan cinyarta, yana riƙe da cinyarta, yana nan kan shi na kai, a haka yayi bacci. Ta yi ta yi su je asibiti yaƙi, a haka yana fama dai, a haka ya bacci, yayin da shi kuwa tunanin shi na wani ɗan gun ɗan uwan shi. Rashin baccin da ba su yi da wuri ba ne ya sa ma suka makara daga ita har Abid ɗin nan, inda ta fara tashi ƙarfe 6 na safe ta buɗe idon ta, ganin yadda Abid yake nan akan cinyanta yana kwasan bacci hankali kwance, yasa ta taɓa wuyan shi. Ganin har yanzu temperature shi da zafi ne yasa ta ɗan gangaro ta shafo fuskan shi tana kiran sunan shi a hankali. "Tashi, tashi, kai sallah, kai wanka, kai breakfast, na kira ɗan uwanka maza maza mu koma asibitin nan da safen nan." Bude ido yayi inda yake ji kamar ya warke, kamar wani abu ne dai lafiya dai ya ɗan tashi da nishi kamar Mami za ta yi kuka. Ta ɗaga shi sannu a hankali, "Sannu Abid, kaji?" Ya tashi yana riƙe hannun Mami har bayi ta raka shi. "Za ka yi wanka ne ko kuma na kira ma ɗan uwanka ya taimaka maka?" Kamar zai kuka ya ce, "Zan gwada." "To kai sauri, ina jiran ka yanzu nan, bari yi sallah sai mu je mu kai breakfast mu je asibiti." Fashewa kawai da dariya sosai Abid inda ya shige bayi ya ce, "Allah sarki tsohuwar mu, duk ta bi ta rude. Ina ɗan uwana stupid boy ɗin ne ma? Oho, ya ja duk mun ɗaga wa Mami hankali, yana can yana jin daɗin shi ne, ina nan ina fama." Ya yi magana yana murmushi haɗi da cije baki. Vanessa ce ta faɗo masa a rai. Kawar da tunanin ta da sauri domin ya yi promise ga Allah tsakaninsa da Ubangijinsa ba zai ƙara zina ba in dai ba na halas ba. Brush kawai ya yi haɗi da ɗauro alwala inda ya fito shimfiɗa darduma a ɗaki ya sallah. Sallama Mami ta shige ɗaki, ta bi Hamida da kallo wadda take kan darduma ta yi tagumi tana ganinta wani irin yanayi. Duban zanin gadon ta yi wadda duk ya yi gaje-gaje ba kaɗan ba, tamkar an yi wasan dambe a kansa. Hakan yasa da sauri ta mai da kallonta ga Hamida da take bacci kan darduma. Me ya same ta kenan? Me yasa haka? Hamida dai bata mugun bacci. Da sauri ta karisa tana shafo fuskanta tare da kiran sunanta, "Daughter na." Ta buɗe ido a hankali kamar mai rashin lafiya. Ta kalli Mami da sauri ta yi ƙasa da kanta saboda kunya, gani take Mami za ta gane sun yi wani abu. Ta ce, "Ina kwana Mami, are you okay kuwa, ko dai baki da lafiya ne?" Tambayar ta dai da muryarta da ke cikin damuwa. Ta rasa gane me za ta ce wa Mami ne yasa ta ce, "Kaina ne ke ciwo ba kaɗan ba." "Sannu, kin ji? In kin yi breakfast ki sha magani, tashi ki kwanta a gado." Gyaɗa mata kai ta yi, ta dage ta cije iya ƙarfin ta gudun kar Mami ta gane akwai matsala. Satan kallon ta yi da ƙarfi, da ƙarfin tsiya ta yi amfani ita ma ta yi tafiya. Ganin sun haɗa ido da Mami ne yasa ta jure ta ɗauke kai kawai tana takawa tamkar babu wani damuwa. Ta haura gado Mami, ta gadon Mami ta ja bargo ta lulluɓu. Mami dai mamaki take yi abinta tare da tunani. Ta tashi ta je bayi ta ɗauro alwala, ta zo ta yi sallah, ta ninke hijabi, ta tashi ta je kicin domin yin abin da za a yi breakfast da shi. Ta ɗauki wayarta don kiran Adil, sai gashi ya buɗe ƙofa ya shigo cikin farin yadinsa da ya ƙara masa kyau. Kamar menene, ya yi kyau ba kaɗan ba, ciki yake damdam, har wani irin sheƙi da haske yake yi, sai annuri da fuskan shi ke ƙarawa. Murmushi kawai ya sake. Mami ta bi shi da kallo tana jin wani irin yanayi. Dama kuwa haka ne kenan, har raman da ya dai sai da ta gan shi ya yi zurum zurum a kwanakin nan yana nan, duk da dai ya ci ko da haiba. Ƙarisowa ya cikin ɗakin da murmushi. Kafin Mami ta gama mamaki ta ga ya zo kan kujeran da take, ya faɗo ya rungume ta. "Oyoyo Mami na, na yi missing naki Mami na." Inda ya kwantar da kanshi kan kafaɗarta. Mamaki sosai take ji, inda ta ƙara tabbatar wa kanta eh lallai da wani abu da yake faruwa. Yaushe rabon Adil da ya iya haɗa ido da ita? Tun ranar da ya barna. Ko magana zai mata kanshi na ƙasa, amma dubi yanzu har da wani rungume ta yana wani murmushi kamar an masa kyautar Amerika. Ɗago kanshi kawai ta yi daga jikinta ta tsare shi da ido, bata ce komai ba. Lankwasar da kai ya yi haɗi da turo mata baki, sai kawai ya kwanta akan kujeran, kanshi na kan cinyar Mami, haɗi da turo baki ce, "Why are you looking at me like that, Mami? Good morning." A hankali ta ce, To, na ga kana ta murmushi kamar ka samu kyautan Amurka ne. Murmushi ya haɗi da fari da ido ya ce, "Abin da na samu ya fi kyautan Amurka, mami." Da sauri ta ce, "Allah ko? To me ka samu?" Murmushi ya ƙara tare da limshe ido. Da tambayan da ta masa ne yasa ya sake tunowa da daren jiya yadda ya gurji Hamida ba kaɗan ba. Hannun shi ya ɗora a kirjinsa yana shafawa a hankali yana tunani, gaskiya sex yana da matuƙar daɗi ba kaɗan ba. Ba zai iya bayanin daɗin da yake ji ba, ba zai iya bayanin wani abu da daɗin da ya samu da gamsuwan da ya ji ba, ba na wasa ba ne, don ya kwashe ta ba kaɗan ba. Hamida is a bless, Allah ne ya bashi ita. Mami ta bashi matar shi, yau dai ta bashi ya sake morewa irin na jiya. Oh my Lord, Abid is just the best brother in the world, Rascal. Kawai dai ya san kan harkan ba na wasa ba ne. Hamida is so on, gata kuma ta yi daidai. Hannun shi mami ta buge da ƙarfi ta ce, "Mene kake wani shafa ƙirji da murmushi akan jikina?" Ya tashi da ɗan murmushi ya kasa magana. Mami ta ce, "Abid ba shi da lafiya, bai yi bacci ba, sai sambatu yake mini. Maza maza ka zo ka tafi da shi asibiti, kuna dawowa kuwa ku haɗa kayan ku, insha Allahu jibi za mu koma gida." Ya ce, "To mami." Ya yi hanyar ɗaki, yana zuwa ko ya faɗa kan Abid wanda ya tuntsire da dariya. Buɗe ƙofa mami ta yi ta shigo domin ta yi musu magana. Ba su lura da shigowarta ba, sai dariya suke ta tuntsirewa da shi. Adil ne ya lura da mami tare da wani gimtse fiska da ya mutsini Abid, wadda ya ɗago kai ya kalli mami da take tsaye take kallon su. Kasa magana ta yi domin ta gano duk abin da suka shirya. Ta ce, "Lallai kuwa ni za ku yi wa haka ba? Ya yi kyau, Allah ya shirye ku." Ta buɗe ƙofa ta fita, suka ci gaba da dariyansu. Wuni ta yi tana tunani tare da mamakin ta yadda suka shirya mata haka. A ɓangaren Hamida kuwa, wuni ta yi tana gasa kanta da ruwan zafi duk tana amfani da shi, saboda haƙiƙa ta gurzu fiye da ma da ranar farkon ɗin, saboda ranar farkon sai dai kawai ya gwada mishi zafi, amma iya wahalan da ta sha jiya ba na kaɗan ba. Mami bata nuna mata ta fahimci komai ba, just to make her feel comfortable. Sai dai ta tausaya wa Hamida, duk da dai yadda ta ga take takawa ba kaɗan ba, tana mamakin Adil. Dama an ce blood is thicker than water. Abban su ya gado wajen jaraba. Eh, lallai kan akwai ta. To shikenan. Gaban Hamida na faɗuwa sosai idan ta tuno da maganganun da ta yi wa da suka yi da Adil, da kuma alkawari na kan cewa dole za ta san da za ta yi ta zo ɓangaren su yana jiranta. Tana ɗaki tana tunani, tana jin muryarsu a falo suna hira inda yake ɗaɗɗaga murya ko don ya isar mata da saƙon shi ne oho. Hankalinta ya ƙi kwanciya har lokacin da suka gama. Ta ji shiru, alamun ya gama ya tafi kenan. Tunani take yi ta yadda za a yi ta samu ta je. In har ita bata je ba, to tabbas fa shi zai zo, in kuma har shi ya zo, to abin zai fi muni. Bayan ta idar da shafa'i da wuturi, ta miƙe ta je bayi ta yi wanka, ta sa simple gown ɗinta, ta fesa turaruka ba tare da ta sa komai a ciki ba. Ta zauna bakin gado, ba ta da sukuni saboda maganganun Adil. Mami ne ta shigo ta kalle ta, ta yi ɗan murmushi ta kwanta. Ta ce, "Har yanzu baki bacci ba ne, daughter?" "Ina dai shirin yi yanzu kenan." Kawai ta bi gado ta kwanta. Kasa kulle idonta ta yi, kawai tunani take yi na maganganun da suka yi. Awa 2 inda ta ji saukar ajiyar zuciyar mami wadda ya tabbatar mata ta yi nisa a bacci. Kamar barauniya ta yi sadab sadab ta ja hijabinta ta fice. Mami na kallonta, murmushi kawai ta yi haɗi da girgiza kai ta ce, "Adil, Adil, Adil. Anyway, to babu damuwa, haka za ta saba ita ma. Allah dai ya gyara mana zuri'a, ya shiryar mana da zuri'ar mu baki ɗaya." Ta koma ta yi kwanciyar ta, ta yi baccin ta peacefully cikin salama. A hankali take takawa har ta je shashin su, ta buɗe ƙofa. Adil yana zaune da tirikwatan shi baki, yana nan kan doguwar kujera, yana riƙe da kofin glass da wani abu a hannun shi yana sha kamar giya mai sanyi, ba giya ba ne dai kam. Ya tsare ta da manyan idanun shi, limshe ido yana jin wani mugun son ta. Kana ganin yadda ya zauna ka san abu yake jira. Limshe ido ya buɗe ya miƙa mata hannu alamun ta zo gare shi. Gyaɗa mai kai kawai ta, tana jin wani yanayi ba na wasa ba. Shigowa ta yi ta mai da ƙofa ta rufe. Tafiya kawai take, ya kafe ta da ido da murmushi har ta ƙariso gaban shi. Hannu ya miƙa mishi, ya miƙa mata, ya jawo ta jikin shi, ya rungume ta tight yana ajiyar zuciya. Lamo ita ma ta yi tana jin daɗin ƙamshin da ke fita daga jikin shi. Sun kai minti 5 a haka kafin ya ɗaga ta daga jikin shi, ya cire mata hijabin da ta sa yana bin jikinta da kallo. Kissing mata a kumatu, limshe ido kawai dai, murya can ƙasa ya ce, "I love you so much, sarauniyata." Shiru kawai ta yi, ƙirjinta na bugu. Hannun shi ya kai bakin shi Ya wayo Allah! Kofin da ke hannun shi ya kai bakin shi ya kurɓa, yana kallon lips ɗinta da ke shining saboda yanayin da take ciki. Ya shafo da sauri, ya cafko bakinta, ya kissing ɗinta, ya zuba mata wannan abin a baki har ta shanye, inda ya kafa bakin shi a saitin kunnen ta. Murya can ƙasa yake cewa, "I want to make love to you, sarauniyata, fast and crazy. I love you so much, Hamida, my wife." Limshe ido ta yi, kirjinta na bugu, ko kaɗan ba ta so ya ƙara saboda wahalan da ta sha jiya ba na wasa ba ne. Ba ta ma so ta ji yana maganan sex ko kaɗan saboda wahala take sha. Ya ɗauke ta kawai in sai ta firgita, ta dawo daga tunanin da ta tafi, ta kalle shi, haɗa ido suka yi. Ya mata wani sassanyen kallo, ya ƙarisa jikin ƙofar falo tare da saukar da ita daga hannun shi, ya kulle ƙofar tare da kashe wuta, ya yi hanyar bedroom da ita. Limshe ido kawai ta yi, zuciyarta na tsinkewa. Saukar da ita da ta ji yayi a ƙasa ne yasa a hankali cike da tsoro ta buɗe ido. Haɗa ido suka yi da Adil wadda ya kafe ta da ido, ya zagayo ta bayan ta ya tsaya yana binta tun daga sama har ƙasa da kallo. Hannun shi ya ɗora kan botirar rigar baccin da ke jikinta, ya cire a ƙasa ya ta sauka kan kafanta. Ajiyar zuciya ya sauke, yana binta da kallo tun daga kafa har zuwa ƙasa. Kallo kawai yake mata ba tare da wani abu ba. Ga ta nan, kirjinta nan manya da su. Hannun shi ya kai ya taɓo su. Ajiyar zuciya ta sauke saboda daɗin da ta ji. Ya kafe kirjinta da kallo yana wani limshe ido, baya so ya mata komai, ya san ya bata wuya jiya. Da zaran ya fara wasa da ita dole zai yi haka, shi yasa kawai ya hana kanshi jefo wai taɓa nononta. Haɗa ruwan zafi ya yi kawai mai zafi, ya ɗauke ta ya saka ta a ruwan zafin. Ta rintsa ido saboda zafin da take ji, tana cije lips. Ya ce, "Da zafi ko?" Ta gyaɗa kai ba tare da ta kalle shi ba, hawaye yana zuba. Murya can ƙasa cike da tausayin ta ya ce, "Sorry." Sau uku ya gasa ta a wannan daren kafin ya mata wanka, ya naɗo ta a tawul inda yana ba ta extra careful. Ita kanta kawai kana ganin ta zaka gane tana jin daɗin haka. A bakin gadon ya ajiye ta, ya tsaya a gaban ta, ya zuge zip ɗin tirikwatan da ke jikin shi, ya dukar da kanta ta yi, gabanta na faɗuwa. Ya cire wandon, ya rage daga shi sai ƙaramin boxer shi. Ya kashe wutan ɗakin, ya zauna kusa da ita, inda ya cire mata kayan jikinta kafin ya hau gadon ya jawo ta ya ɗora ta a jikin shi. Iris take da ta sakar masa kuka, amma haka ta daure, jikinta na rawa. Yana jin rawan da jikinta yake yi da kuma yanayin da take ciki, ya ja bargo lulluɓe sai yana shafa ta a hankali gentle. Ajiyar zuciya take yi kamar yadda shi ma yake yi. Kirjinta yana nan a jikin shi, yana dai daurewa ne kawai. Yana ganin hakan ɗin yana jin wani yanayi. Ya yi abu ba kaɗan ba, ya dai ga illar mata ɗaya. Yana mugun buƙata, amma yaya zai yi? Tun gabanta na faɗuwa tana sa ran za ta ji zai mata wani abu har bacci ya kwashe ta. Da ƙyar ya yi fighting ya lallaɓa kanshi ba tare da ya mata komai ba. Irin sallar asuba ne ya tada shi. Fuskar ta ya kalla, ya ga inda ta yi lamo, ta kanannaɗe shi, tana bacci cikin kwanciyar hankali. Daga ganin inda take baccin kasan ta ji daɗin baccin. Murmushi ya kawai ya sumbaci kanta da ke kanshi, inda ya kira sunanta a hankali, "Sarauniya, sarauniya." Buɗe idonta ta yi a hankali ta ɗora kan nashi. Murmushi ya mata, murya can ƙasa ya ce, "Sleeping beauty, asuba ta yi." Tashi ta yi a hankali daga jikin shi, inda ya bi ƙirjinta da kallo. Tsigar jikin shi na tashi. Ya miƙe ya sauka daga kan gadon, ya je haɗa ruwan wanka, ya je ya yi brush, ya fito da tawul. Hakan ya sa ta tashi ta je ta yi nata da sauri. Kafin ta fito ya wuce masallaci. Sai da ta yi sallah, bayan ta idar ta yi karatun Ƙur'ani. Ƙarfe 6 ta rufe Ƙur'anin, ta yi wanka, ta zauna a ruwan zafi. Ta daɗe ba kaɗan ba kuma ta ji daɗin hakan sosai. Sai da ta gama ta zo ta kalli mami. Da wani ido za ta kalli mami yau? Zama ta yi a gaban mirror ta shafa mai, sannan ta ɗauki turare ta fesa. Ta ɗauki man baki za ta shafa a kan lips ɗinta, ƙofar ɗakin aka juya aka turo. Ta juya suka haɗa ido da Adil da ya shigo yana kallon ta kamar yau ya taɓa ganin ta. Dukar da kai ƙasa ta yi da murmushi ta ce, "Good morning." Murmushi ya mata haɗi da rufe ƙofa, ya zo ciki ya ja kujeran da ta zauna a haka, ya ɗan kwantar da ita, ya sa ƙafafuwanta yana kissing ɗinta. Murmushi kawai ce, "Morning, my angel, my one and only sarauniya," wadda take fushi da Adil ɗinta, ba ta so ya yi making love da ita. Adil na da wata banda sarauniyar shi ne? Me yasa kike tsoro sosai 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 da sex? Haba sarauniya. Yayi magana yana rungumanta ta baya, ɗora gefen fuskar shi kawai yayi kan nata. Shiru ta kanta na ƙasa.
Kuka na son zuwa mata, kamar zai so ya sosa mata inda ke mata ciwo. Jijjiga ta yi a hankali, ce, "Talk to me, baby na." Fashewa da kuka ta yi sosai kamar wacce ya dake ta. Abinda ya ji mata ciwo ne yasa inda ta wahala ne ya dawo mata. Da sauri ya tashi ya dawo gabanta, ya tsuguna, ya kai hannun shi na kallon ta cike da damuwa, ce, "Stop crying, sarauniya. Why are you? Me yasa kike kuka? Menene?" Cikin kuka da ban tausayi ta ce, "Kana wahalar da ni ba kaɗan ba. Ka bani wahala jiya. I want to go to wurin mamana." Yanda ta yi magana ne ya mugun sosa masa rai, kamar zai kuka ya ce, "No, sarauniya, don't say that. Jiya ina cikin damuwa ne. I was so sick. Banda haka ma duk ina gani saboda buƙatar ki ne. Da kin yi abin da ya kamata, duk ba za mu kai ga haka ba. I love you so much and I so much love making love da ke. Dole dole dai zan samu nutsuwa a jikinki. Na sani abin yana nan a haka, amma in har kika yi abin da ya kamata, ba za a ƙara hakan ba. I'm sorry, baby na. I love you so much. I'm so sorry, okay?" Yayi magana yana kama kunnen shi tare da kallonta. Kallon shi ta haɗi da turo baki kamar zai yi kuka, ya ce, "Please, zan miki kuka ba murun mun shirya." Ganin yana shirin kuka ne yasa ta yi murmushi ta ce, "To, mun shirya." Fadawa jikinta kawai yayi da murmushi, yana mata light kiss inda ya shafo kirjinta ta saman tawul ɗin nan, inda ya ce, "Sha'awar ki nake matuƙar ji sosai, sarauniya. Ki bari na ɗan samu nutsuwa, a hankali zan yi." Gabanta na faɗuwa ba dan taso ba, yana so ta bari ta ji sauƙi, tana so ya bari ta ji sauƙi tukunna mana. Wurin bai daina zafi ba, amma tsoron ce masa komai take, ba ta so kar ya mata irin na jiya ne, shi yasa kawai ta amince ba tare da ta yi wani abu ba. A haka ya fara kissing nata, yana warware tawul ɗin jikinta inda ya ɗaga ta ba tare da ya raba jikinsu ba. Ya yi kan gado yana zare jallabiyar jikin shi, ya hauro gadon, jikin shi yana rawa, zaka ɗauka bai taɓa sex a rayuwar shi ba. Tsabagen murnan da yake ji domin hakan ya faɗo gado, bakin shi ya ɗora kan ƙirjin ta. Rintsa ido ta har yanzu ba su daina zafi ba idan yana sha. Yanda yake sha ne yasa jikinta ya mugun sanyi. Wasu irin wasanni ya fara yi mata wadda yasa ji ta kamar za ta shiɗe saboda yanayin da ke ziyartar ta. Ta yi nisa ne ya shammace ta, ya shige ciki. A tare da ita da shi suka sake wani irin mugun ajiyar zuciya da wani nishi. Riƙe shi ta yi gam haɗi da ƙara danna mishi abin nashi a ciki da kanta, inda ya shige yana wani ihun daɗi, "You are too tight, wayyo Allah." Dannawa yake yi inda yake jin wani yanayi. "My Adil, ya isa haka, dama ka ce kaɗan za ka yi, please." Bai ma ji abin da take faɗa ba, sai kawai ƙara shiga yake yi daɗi fiye da misali, yana ƙara murza mata ƙirjinta ba na wasa ba. A haka ya ci gaba da yi ba kaɗan kaɗan ba, sai da ya ƙat sannan ya barta. Bayan ya yi round biyu da ita ne ya rungume ta, yana jin yadda take kuka, yana shafa bayanta har baccin wahala ya kwashe ta. Bai taɓa sanin haka aure ke da daɗi ba. Anya idan suka koma Najeriya zai dinga zuwa ofis ma kuwa? Kai kai kai, domin da zaran ta riga ta saba kuwa, da zaran ta saba fa, to babu inda zai rinka zuwa. Haka koyaushe suna manne ne kawai, yana ta haƙan hamidansa saboda is so sweet. Tashi gaban shinye kamar ba shine ya gama aiki yanzu ba, ya shafi kanshi tare da rintsa ido, yana jin wani yanayi mo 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 mo. Ya ga ta gaji ne, wani irin ajiyan zuciya ya ce, "Me haka ne? A haka za ta saba dama. Abidi ya ce mai amare ba su so in kana biye nasu ba za ka taɓa hutu da su ba. Haka za ka ci gaba da yi ko sun ƙi ko sun so. To a haka za su fara sabawa, kuma a haka za su dawo, za su ji daɗi su dawo kaman kai." Tunowa da maganan yayi da yayi kenan, yayi murmushi, ya tashi ya hau kanta, ya ɗora bakin shi kan nata, gudun kar mata ta tashi da kuka idan ta ji shiganta da zai yi ne. Yana jin wani irin mugun santa a ran shi ne ya daddage ya ƙara shiganta, ya danne ya wuce ciki. Buɗe manyan idanunta ta da suke cike da baccin wahala, ta fashe da kuka. Ya fisge lips ɗin ta fisge lips ɗinta ne kawai yana sha. Tana ji tana gani ya ci gaba da yadda yake so da gabanta, har ma da kukan daɗi yake mata, yana ƙanƙame ta, ya ƙara matse ta, yana jin wani yanayi a ciki, ya ƙara riƙe ta gam a jikin shi yana ajiyar zuciya. Baccin wahala ta yi haɗi da murmushi. Ƙaran wayan shi da ya ji ne yasa ya ɗauka. Mami ne ya gani, ya fiki ne kara a kunne. Murya can ƙasa ya ce, "Good morning, mami." "To ka kyauta ai."
Sai ku tashi dai ku yi packing na kayanku, domin jirgin mu za mu tafi, sai a bar yarinyar nan ta huta. We have a long journey tomorrow, na gaya maka. Turo baki ya ce, "Na je." A ranar a haka suka ini a shashin su, yana ta matse ta, bai ƙara shiganta ba, sai dai gasa ta da ya ci gaba da yi har dare, duk da yana so ya batta saboda jirgin da za su shiga na ƙarfe 10 na safiya ne. Da daddare ma sai da ya ƙara shiganta har sau biyu rashin sannan kuwa inda ta fashe mai da kuka, ya ce mata ta yi haƙuri, ya fanshi na kwanakin nan ne da ta yi a wurin mami. Idanunta sun kaɗa, sun yi jajir, sun kumbura, sai lallaɓa ta yake kamar kwai. Bayan ya dawo daga sallan asuba ne sai da ya ƙara, ta yi kuka ba kaɗan ba har ta gaji, a haka ya ƙara. Bayan ya gama na asuba ɗin ne ya lallaɓa ta, sannan ta haƙura, ya yi wanka inda ya mata, ya shirya su, ya shirya tsaf. Dama tuntuni sun riga sun haɗa kayan su. Ƙarfe 8 suka fito sai shashin mami. Ba ƙaramin tausayin Hamida mami ta ji ba, duk da dai ta sa kwalli, kana ganin ta zaka gane ta yi zuru-zuru da ita. Janta mami ta yi zuwa ɗaki, ta bata magani ta sha, sannan suka ɗunguma. Abid ne yake jan mota zuwa airport, suka yi komai suka shige jirgi. Bacci ta yi sosai saboda maganin da mami ta bata, har ma da na bacci. Adil sai kallon ta yake kamar yana feeling na wani abu a gare ta. Allah kaɗai ya san son da yake yi wa Hamida, domin ta masa everything a rayuwa. Ƙarfe 7 na yammaci jirgin su ya sauka a Najeriya, a babban birnin Kanon Dabo. Gajeren tsaki kawai ya ja haɗi da cire jallabiyan da ya sauko, domin ya yi wanka ne, inda ya rage daga shi sai gajeren wando. Ya kafe ƙofar bayin da ido, duk da ya takura da ta fito. Ya takura ta fito sau biyu yana jan tsaki, ita kuma tana nan a zaune a ruwan zafin nan, tana jin daɗin gashin da take wa kanta ba kaɗan ba. Buɗe ƙofar bayin kawai ta yi, ta fito ɗaure da farin tawul, ta haɗa ido da shi, inda suka yi wani irin ajiyar zuciya mai nauyi da ya sauke. Ganin za ta yi wurin madubi ne domin ta shirya, ya jawo ta, ta faɗo jikin shi kan gado kawai ya sauke ta, ya haɗa ta da jikin shi gam, yana kallon ta cike da masifa ya ce, "Murna ma kike, an ce zaki je ki sati 2 kenan?" Da sauri ta girgiza kai kamar wata innocent, ta ce, "A'a, bana murna, bana so ni ma na yi nesa da kai mai Adil." Fushi yake sosai da kuma masifa zai yake, amma ina maganan da ta ne sai yasa ya ɗan ji sanyi a zuciyar shi. Murmushi kawai yayi inda ya shafo fuskanta da ke kan fuskar shi da lema, ya ɗan ɗora hannunta a kan ƙirjin shi, cikin wani irin sexy voice ya ce, "Da gaske sarauniya?" Gyaɗa kai ta ce, "Eh." Limshe ido ta ta buɗe, inda ya ɗan limshe dara-dara, ta linshe daradaran idanunta, sai da tsigar jikin shi ya tashi. Hannun shi ya ɗora kan tawul ɗin da ke jikinta, yana ƙoƙarin warware tawul ɗin. Murya can ƙasa ya ce, "I miss you, I miss you." Girgiza mai kai ta yi da sauri ta ce, "Please, kar ka mini komai yanzu, I'm so tired, na gaji wallahi, kuma har yanzu yana zafi, ka bari sai wani lokaci." Wani irin murmushi kawai ya yi tare da ƙoƙarin cafko ƙirjinta, cikin wani irin murya ta namijin duniya sannan ya ce, "Saboda ni mijinki ne, is because mijinki ne ni, zan rungume ki, zan yi duk yadda nake so da ke, ke komai nawa ne, kin ga dole zan yi. Ki bari, ba zai ƙara miki zafi yanzu ba. Gara ki bari ki daure kullum mu riƙa yi, a haka za ki saba da ni, za kuma ki daina jin zafin nan, kuma ki daina kukan nan. Ina so ki saba da ni saboda ni mai yawan buƙata ne, bana gajiya da ke kuma. I love you so much. Duk ta yadda zan miki bayani akan san da nake miki ba za ki gane ba, amma dai ina matuƙar son ki wallahi, but you mean a lot to me, my Hamida." Ya yi magana haɗi da ko bakinta da yake mata wani irin mayan kiss. Ya birkita mata tunani, bata san lokacin da ita ma ta fara mai da martani ba. Hannunta na kan ƙirjin shi, wani irin nishi ya ƙara haɗi da ƙara turo mata ƙirjin. A hankali kawai muryar ta na rawa ita ma ta ce, "To shikenan, ni ma yanzu sai ka bari na yana wa duty na ne." Yana magana ƙasa inda ya ce, "An gama, sarauniya." Ƙarisa warware tawul ɗin jikinta ta yi da kanta, duk da dai jikinta na wani yanayi, inda ya kama ya ƙara damƙo ƙirjinta. Nishi ta sauke da ajiyar zuciya. Adil ɗinta a so sweet, ga sunan komai daidai. Sai da suka ci gaba da wasan su ba kaɗan ba. A hakan dai da aka zo can ɗin dai daurewa kawai ta yi.
Ta faɗa kan gadon tana nishi, ya biyo ta haka ta bashi dama har ya samu ya abin da zai yi. Yana yi tamkar zai cinye mata bakinta. Gashi yadda yake wani irin zunguranta tamkar har wuyanta take jin abin. Wani malalacin ihu ta ɗan sake. Gashi ya mata promise zai yi a hankali, amma wani irin daɗin da take ji ne yasa take ƙara banƙaro masa ƙirjin da kuma ƙara danna sa ciki. Wayyo, bata san ma a wani duniya take ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan zan dakata a cikin littafinmu mai taken In Ba Ni, kashi na 31. Mu je zuwa kashi na gaba, wato 32, wadda shi ma a tare suke da ɗan uwan nashi. A madadin marubuciya Maman Abdulshukur wacce ta ɗauki nauyi, Hajiya Samira, ni ɗan Hamza da na karanto nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a kashi na gaba wadda shi ma a tare suke da ɗan uwan nashi. Sai mun haɗu kawai.